Masha Allah, ga gidan fa, ga gidan, ga kuma na kusa da shi. Shi duba ka gani lafiya lau. Ga gaban gidan nan, za ka iya dasa fulawowinka lafiya lau. Ga layin close ne mai kyau, babban layi. Eh, dan can gurin ma gate za a sa. Komai yawan motocinku za ku shigo da su ciki. Sannan kuma ga drive in ɗin babba, komai girman motarka shi ma za ka sa. Masha Allah, ƙaton gida. Can public toilet ne, nan akwai personal ɗaki, baƙi ko yaran gida. Sannan idan muka tafi nan, za mu je inda falo yake. Masha Allah, nan muka ɗan hau step. To ga falo fa, kai, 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 kai. Nan gurin sa TV ne. Kai, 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 kai. Lafiya lau. Wuri ya ɗau harami. Ga tsarin POP sama. Sannan nan akwai ɗaki, ƙaton ɗaki ne, bedroom da toilet ɗinsa. Za a zuba kayan toilet ɗin. Sannan in muka tafi can, akwai bedroom guda biyu su kuma a nan. Ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan. Ga ɗaya. Kai, kai, kai. Ga toilet ɗinsa, nan za a sha iska. Sannan kuma nan akwai ventilation. A sha iska. Gashi. To bari mu shiga ɗayan. Yawwa. Nan shi ma gashi. Ga ventilation ɗinsa, ga toilet, za a zuba kayan toilet ɗin, ga tsarin abin da aka yi sama na POP, ga ƙasa ya ɗau tile. Kai. Idan na fito nan, in na taho nan kuma akwai kitchen a nan. Ga tsarin da aka yi wa kitchen. Gashi. Masha Allah. To haka yake, ɗakuna huɗu ne a gidan gaba ɗaya, four bedroom and the parlour. Yawwa, haka yake. Masha Allah.